Jama'a barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Laraba 5 ga watan Shawwal na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 22 ga watan Afrilu na shekara ta 2026 miladiya. A cikin labarun za ku ji cewa gwamnati ta bayyana matsalar ƙalubale da rashin ci gaba da Najeriya ta samu ya samo asali ne a gazawar gwamnatin baya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa kwamiti da za su yi gyara ga manyan gwamnati. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya yi gargaɗi a kan magance matsalolin jami'an tsaro. Iran ta nuna damuwarta akan yadda ƙasar Amurka ta toshe tashar jirgin ruwanta. Sunana Fatima Usman ɗauke da labarun. Gwamnatin tarayya ta bayyana matsala da ƙalubale da rashin ci gaba da Najeriya ta samu ya samo asali ne na gazawar gwamnatin baya da ta kasa kafa tsarin tattalin arziki mai dogon zango. Shugaban ƙasa Tinubu ya bayyana haka a fadar gwamnati da ke Abuja, a lokacin da yake ganawa da wakilai daga jihar Enugu wanda gwamnan jihar Peter Mbah ya jagorance su. Ya ƙara da cewa gwamnati mai nasara ita ce wadda za ta yi amfani da kuɗi ƙalilan wajen kafa tsari mai dogon zango wanda zai kawo ci gaba mai ma'ana. Shugaban ya ƙara da cewa yana fatan da ƙoƙarin da gwamnati take yi na Najeriya za ta kai wani mataki wanda za ta iya jagorantar nahiyar Afirka. A nasa ɓangaren, Gwamna Mbah ya bayyana cewa dalilin ziyarar tasu shine su nuna wa gwamnatin tarayya jin daɗi akan sanya hannu da ta yi wajen ci gaba a jihar da kuma nuna goyon bayansu ga gwamnatin Tinubu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa kwamitin da za su yi gyara ga manyan gwamnati bayan da shugaban ƙasa ya tsige ministan kuɗi Wale Edun da ministan kula da harkokin gidaje Ahmad Ɗangiwa. Mai magana da yawun sakataren gwamnatin Yomi Odunuga ya bayyana haka a wani takarda da ya fitar. Ya ce sanar da hakan ya fito ne a wata takarda wadda ta samu sa hannun sakataren gwamnatin tarayya George Akume. A takardar an bayyana Taiwo Oyedele a matsayin sabon ministan kuɗi da kula da tattalin arzikin ƙasa, sai kuma Muttaka Darma a matsayin ministan kula da harkokin gidaje. Haka kuma a takardar an bayyana tsofaffin ministocin da su miƙa wa sabbin ministocin kayayyakin aiki da yake tare da su kafin barin su ofis. Haka kuma an bayyana cewa dukkanin kayayyakin da yake hannun tsofaffin ministan da su miƙa wa sabbin ministocin nan da ranar 23 ga watan Afrilu shekarar 2026. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya yi gargaɗi akan magance matsalolin jami'an tsaro a faɗin jihohi da Najeriya baki ɗaya. Yari ya bayyana haka ne a Abuja a wajen taron ƙaddamar da jami'an tsaro da ya gudana a jihar Kogi. Sanatan ya bayyana yadda ya tunkari tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan ƙoƙarin magance matsalar rashin tsaron a jiharsa, inda ya bayyana cewa yana da masaniyar kuɗin da gwamnati take kashewa akan harkar tsaro ba zai isa magance matsalar tsaron ba. Haka kuma tsohon gwamnan ya yi kira ga kamfanoni masu zaman kansu da su tallafa wa ɓangaren tsaron jihar ta Kogi. Ya bayyana cewa in har jihar Kogin ta samu tsaro, harkar kasuwanci zai samu ci gaba. Babbar kotun da ke Abuja ta yi watsi da ƙara da aka shigar akan kama shugaban hukumar zaɓe Joash Amupitan zuwa gidan yari akan ƙin bin dokar da kotu ta gindaya. Babban mai shari'a Joyce Abdulmalik Ta yi watsi da ƙarar akan waɗanda suka kai ƙarar, Edozie Njoku da sauran mutanensu, inda suka kasa fahimtar da alƙali tuhumar da suke masa. Chief Edozie Njoku, wanda ya bayyana kansa a matsayin shugaban wata jam'iyya, sun shigar da ƙarar ne akan doka ta 20, sun shigar da ƙarar ne akan doka ta 48, inda suke buƙatar mai shari'a da ya kama shugaban hukumar zaɓe zuwa gidan yarin Kuje akan ya ƙi sa wakilai su duba yadda jam'iyyar ta gudanar da taron nata na ƙasa. Haka kuma bayan waɗanda suka shigar da ƙara sun gaza kare tuhumar da suke ma shugaban hukumar zaɓen, a don haka kotu ta yi watsi da ƙarar akan tuhumar da suke yi. Mai shari'ar ya bayyana cewa ba hurumin kotu ba ne ta taimakawa wani akan ƙarar da ya shigar, wato ta hanyar da ba daidai ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana damuwarsa akan yadda yake ganin za a yi gudanar da maguɗi a zaɓe mai zuwa, inda ya yi kira da a yi gaggawar kawo tsarin da zai magance lamarin. Atiku ya bayyana haka ne a lokacin da yake ganawa da wasu 'yan ƙungiya wanda Jibril Shehu Mustapha ke jagoranta, a lokacin da suke tattaunawa akan lamarin ganin an gudanar da zaɓe cikin gaskiya da adalci a ƙasar nan. Haka kuma ƙungiyar ta bayyana wa Atiku tsarin da hukumar ke da shi a ƙasar nan da kuma ƙoƙarinta na goyon bayansa akan yadda yake tafiyar da tsarin siyasarsa na ganin an yi zaɓe cikin adalci. Tsohon mataimakin shugaban ya nuna godiyarsa ga ƙungiyar akan goyon bayansa da suka yi, kuma ya bayyana wa mambobin ƙungiyar akan ƙoƙarin da suke yi da kuma sadaukar da kai da suke yi wa ƙasar nan abin dubawa ne. Wata ɓangaren jam'iyyar Labour wadda ke ƙarƙashin Julius Abure ta yi watsi da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara a kan shugabancin jam'iyyar, inda ta ce ita ba ta yarda da yanke shari'ar ba. Bayanin hakan ya fito a ranar 21 ga watan Afrilu shekarar 2026 ta shafi mai muhimmanci na jam'iyyar. Kamar yadda shugaban jam'iyyar Julius Abure ya sanar, ya ce sun yi watsi da shari'ar da kotu ta yanke, ya kuma ce sun ƙaryata maganar zargin da ake yi na cewa jam'iyyar tana da wasu da suke mata leƙen asiri a wata jam'iyya. Abure ya ce dukkanin wani ƙalubale akan maganar shugabancin jam'iyyar, wannan wani rigima ne na cikin gida. Ya ƙara da cewa dokar da kotu ta yanke a baya ya dakatar da maganar shugabancin jam'iyyar. Haka kuma shugaban ya ƙaryata magana akan cewa wa'adin shugabancin shugaban da yake kai ya ƙare. Ya ce taron da jam'iyyar ta yi a watan Maris ɗin shekarar 2024 a Nnewi ya nuna har yanzu shugaban yana kan muƙaminsa. Ana sauraron labarun ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke watsa shirye-shiryenta a jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya bayyana damuwarsa akan ƙalubale da jami'an tsaro suke fuskanta a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda. Da yake bayani a wajen ƙaddamar da jami'an tsaro a jihar Kogi a Abuja, Zulum ya bayyana lamarin da yake shafar arewa maso gabashin ƙasar nan na ta'addanci. Ya kuma ƙara da cewa 'yan ta'adda sun amfani da jirgi mara matuƙi wurin kai hare-harensu ga jami'an tsaro. Ya kuma bayyana cewa 'yan ta'addan suna amfani da makaman zamani wajen gano inda jami'an tsaro suke ajiye makamansu. Ƙungiyar masu tace fina-finai Ta nuna damuwarta akan rahoton da hukumar kula da harkokin yaɗa labarai ta fitar na cewa za ta ci tarar duk wani mai gabatar da shirin da yake faɗar ra'ayin kansa da faɗan maganar cin zarafin mutum a lokacin da yake gudanar da shirinsa a kafar yaɗa labarai. Shugaban ƙungiyar Eze Anaba da sakataren ƙungiyar Onuoha Uke sun bayyana lamarin ne a matsayin babban haɗari ne ga kafafen yaɗa labarai da kuma hana 'yan jaridu faɗar ra'ayoyinsu. Ƙungiyar sun yi gargaɗi akan irin wannan dokar da cewa zai iya kawo ruɗani akan harkar ɓangaren yaɗa labarai a faɗin ƙasar nan. Kamar yadda aka fitar a sanarwar, ƙungiyar ta ƙara da cewa tsarin hukumar yaɗa labarai ya mai da hankali ne musamman akan karanta labarai da shirin sanar da abubuwan da ke faruwa da kuma shirin siyasa da kafafen yaɗa labarai suke yi. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar da ɗakin taro a jihar Kaduna, inda ya ce iya salon tafiyar da tsarin shugabancin gwamna ya sanya aka samu wannan ci gaba a jihar. Shettima ya jaddada cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da tallafawa jihar a ƙoƙarinta na kawo aikin ci gaba a faɗin jihar. Ya ƙara da cewa jihar Kaduna ta mamaye dukkan ɓangarorin ci gaba a faɗin ƙasar nan, ta inda manyan ma'aikatan gwamnati da dama suna jihar ta Kaduna. Mataimakin shugaban ya ce gwamnatin tarayya za ta ci gaba da goyon bayan jihar, musamman ma inda jihar Kaduna tana da ɗaya daga cikin manyan jihohi na Najeriya. A nasa martanin, Gwamna Uba Sani ya ce an ƙaddamar da babban ɗakin taron ne domin al'umma su samu wadataccen wurin yin taro, ba kamar irin wanda suke da su wato a baya ba ƙanana. Ƙasar Iran ta bayyana cewa tsare tashar jirgin ruwan da ƙasar Amurka ta yi mata ya kawo wa ƙasar hana siye da sayar da kayan abinci a faɗin ƙasar. Ministan kula da harkokin noma na ƙasar, Gholamreza Nouri, ya bayyana haka, ya ce duk da ƙasar Amurka ta tare tashar jirgin ruwan ƙasar ba zai kawo wa ƙasar komai ba wajen shigo da abinci ko sayarwa ba, tunda ƙasar tana da faɗi. Kamar yadda wata kafar sadarwa ta ƙasar Iran ta fitar, ta ce yawancin abincin da ƙasar Iran take amfani da su a ƙasar ake nomawa. Ƙasar Amurka ta tsare bakin ruwan ƙasar Iran ne tun a ranar 13 ga watan Afrilu, bayan da aka bayyana maganar sulhu a tsakaninsu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Falcons ta koma mataki na 36 a sabon jadawalin da FIFA suka fitar a ƙungiyoyin da suke na sama a nahiyar Afirka. Jadawalin yana duba yanayin ƙoƙarin da ƙungiyar ta yi ne, wanda a da ƙungiyar a watan Disambar shekarar 2025 tana mataki na 37, inda ta samu ƙaruwar da ya baiwa ƙungiyar ta zama mataki na 36. Ya zo ne a ƙoƙarin da ta yi da wasan da aka buga na WAFCON da kuma wasan sada zumunta da ƙungiyar ta yi da ƙasar Kamaru. Ƙungiyar ta Super Falcons ta ƙara samun maki ne a watan Afrilu bayan wani ƙarin makin da ta samu a watan Disambar shekarar 2025. Ƙungiyoyin da suke bayan Falcons a nahiyar Afirka akwai ƙasar Afirka ta Kudu da Ghana, sai kuma ƙasar Morocco wanda suke mataki na 58 da 59 da kuma 62. Ƙarshen cikakkun labarun kenan. A madadin wanda ya wato tace ya fassara, Muhammad Tukur Abdullahi, ne Fatima Usman da na karanto nake cewa mu wani lafiya.